Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode of Hausa English Classes on Integrated Literature. Darasinmu na yau za mu ƙara kallon complex tense form. Za mu ƙara shiga cikin complex tense form. Aka ce farko sai suka ɗan fara da exercise saboda a baya mun riga mun fara complex tense forms. So sai wannan darasin aka fara da exercise. Aka ce, "Study the following examples of present perfect tense forms." So shi wannan complex tense forms ɗin, dama mun faɗa cewa ana samun verb guda biyu ne a ciki, ko a samu auxiliary da main verb, ko a samu main verb da main verb. So yanzu za mu focus akan present perfect tense. Shi dama tense da muka ce a baya, simple, past, present da future, kowanne a cikinsu yana da simple, yana da continuous, yana da perfect, yana ma da perfect continuous. So kowane tense a Turanci yana da wannan abu guda hudun. So yanzu za mu takaita ne akan perfect tense, amma na present da kuma na past. To number one aka ce, "Lola screamed, 'I have broken the drinking glass.' How long has Dr. Chuka been working there? Timaya has not written the letter." Yanzu ko kalli wannan examples din, dukkan sun an yi amfani da wani verb ne, verb to have, da shi aka yi amfani. So shi verb to have, da shi ake yin perfect tense. In babu verb to have, ba za a samu perfect tense. So da inda ka ga verb to have an yi amfani da have ko has ko had, to wannan tense ɗin perfect tense ne, watakila na past ko na present. To amma da za ka gane, dama have da has su wannan dama na present ne. So in ka gan su, present ne da kuma perfect suka haɗu. So sai aka ce, "The perfect tense form has been used with the verb has and have" da na faɗa. So a cikin wancan sentence da aka bada, ɗaya ya nuna abin da yake faruwa yanzu, abin da ya faru ba daɗewa, recent, abin da ya faru ba daɗewa, sannan kuma yana da tasiri har a yanzu. Abu ne, action ne wanda aka fara bai da faruwa ba, sannan kuma yana da tasiri har yanzu. Shi sa aka using have. "I have broken the plate." So action ne wanda ba daɗewa aka yi shi kuma yana da tasiri har yanzu. Shine duk wannan present perfect tense yana nuna wannan abu. Kuma present perfect tense yakan nuna wani aiki da aka fara a baya, sannan kuma har yanzu aikin yana ci gaba, aikin yana ci gaba. "Dr. Chuka has been working with the hospital." So yana cewa tuntuni yana aiki da su har yanzu, saboda wannan has da aka yi amfani da shi. To yana cewa har yanzu yana aiki da su. Sannan shi present perfect yana nuna aikin da ba a riga an gama ba, kuma ba a riga an gama aikin ba, ana kan yi, ba a riga an gama ba. Sannan sai aka ce, "You will also note that we have used the past participle verbs broken, been and written." Of course, su ne a yi da muka irregular verbs a baya. Ai dama mun faɗa cewa participle da su ake amfani wajen perfect tense. So ka riƙe wannan formula ɗin. Ga exercise. Aka ce, "Write sentences in the different present tense forms shown in the examples using the verbs supplied." So mu rubuta sentences a present tense yadda suke a present tense, amma za mu amfani da wannan example ɗin da aka kawo, "I have bought", which means za mu amfani da participle, za mu amfani da verb to have. Kuma inda za mu amfani da verb to have, participle zai zo. In participle ya zo, that means perfect tense muke creating. To an kawo buy, see, play, fly, catch. To za mu amfani da su mai creating present perfect tense. Misali aka ce, "I have bought it." An yi amfani da buy. See kuma fa, sai mu ce, "I have seen it. I have played it. I have flown it. I have caught it. I have not bought it." Yanzu amfani da negative. To sai mu ce, "I have not seen it. I have not played it. I have not flown it. I have not caught it." So din da aka amfani da have ɗin nan, to verb ɗin yana komawa participle. Has he bought it, ko kuma have I bought it? Sai mu ce, has he seen it? Has he played it? Has he flown it? Has he caught it? So ko da positive sentence ne, ko da negative sentence ne, ko da question ne, in dai za amfani da have ko has, to verb ɗin zai tsaya a participle ɗin shi. To an gama na present, yanzu a shiga na past perfect tense. The sentences below exemplify the past perfect forms. Be prepared to state and explain the differences from present tense forms. Aka ce Lola was worried because she had broken the coffee mug. Kun ga irin wannan sentence shi aka bada a baya. Irin shi ne aka bada a baya. I have broken the plate. Me bambancin shi? Kawai verb to have in ya koma past tense. Amma shi verb din yana nan a participle din shi. Bai canza ba. Ba cewa aka yi she had broke the coffee mug ba, a'a. Tunda dai an kawo verb to have, to dole verb din ya zama participle, broken. How long had Dr. Chuka been writing before he left Switzerland? To nan ana nufin wannan abu ne wanda ya faru a baya amma bai da tasiri a yanzu. So nan gaba za ku ga bayanan, za ku ga bayanan. Aka ce Timaya had not written the letter before he traveled. So yanzu me aka lura da shi a wa'annan examples? Me bambancin su tsakanin present perfect da past perfect? Sai aka ce you will have noticed that we used had, abin da na faɗa, with the participle verbs. It has been used to express an action that happened before another action in the past. So shi past perfect ana nuna abin da ya faru ne a baya amma bai da tasiri a yanzu. Tasirin shi ya faru ne tun a baya kuma ya ƙare a baya. Bambancin su kenan kawai. Shi perfect tense yana nuna tasirin aiki ne ko a baya zuwa wani lokaci kuma a baya, ko a baya zuwa wani lokaci a yanzu. Shi perfect tense yana nuna tasirin aiki ne. So sai aka ce sometimes it is used, for example, with when, before, by the end of, after. So kuka lura da wannan phrases ɗin, duka suna nuna lokaci. Suna nuna lokaci, an wani lokaci daga wani lokaci zuwa wani lokaci, duka su abin suke nuna kenan. Before, when, after, duka. To show the link between the two past actions. So sai aka ce ga wasu example aka kawo na yadda ake amfani da past perfect tense, saboda shi a grammar wani lokacin baka dogara akan formula 100%. To za ga wani lokacin abin da formula ta ce ba ta yi, to sai kuma ga an yi amfani da ita an yi wannan abin. So kusan ko da yaushe shi dai Turanci yana da exceptions na ka'idojin shi. So ana using past perfect to state some kind of regret. Ana amfani da shi wannan past perfect din ka kawo, ka yi furuci na da na sani. Kamar yadda mutum zai ce da na sani. To shi in za ka faɗa Turanci da past perfect ake using. If I had known, if I had known, da na sani, I would have gone there earlier, da na je wajen tun da wuri. So shi a Turanci wannan da na sanin da zaka faɗa a past perfect ake faɗi. To express something that cannot happen. Shi past perfect tense shi kuma ana amfani da shi ka furta wani abu wanda kawai ba zai yiwu ya faru ba. Misali a Hausa ka ce da ina da kaza ko da ina waje kaza. So kun ga kusan duk ɗaya ne a Turanci da Hausa. Da na sani, da ina da abu kaza. So shi a Turanci wannan abubuwan ana expressing ɗinsu ne ana using past perfect tense. Sai aka ce if you had wings, I am sure you would fly to America to attend the ceremony. If you had wings, da kana da fiffike, da ka je America. So insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu na complex tense forms. So sai Allah ya kai mu kuma darasi na gaba. Ku yi sharing.